Wa'azinku baya tashi 'yan arewa sai an taɓa wadda kuke so. Ku ba kwa faɗar gaskiya sai ta zo kan wadda kuke so. Ku ba ku san daidai ba sai a lokacin da kuke so ku yi serving na interest naku. Ba ku ne kuka kawo mana Buharin ba? Ya zo ya lalata Najeriya. Ƙarshe lokacin da ake so a cire shi ba zai iya ba, kuka ce wai shi musulmi ne, ɗan arewa, Bahaushe, ba Fulatani, saboda haka ana yaƙar ku ne. Da ya gama ya tafi, wa ya bari da riba? Shi da iyalansa da ƴan uwansa ko mu ƴan arewa talakawa waɗanda ba mu san me muke ba? A hirɗinku, a lokacin da aka zo zaɓen 2023 muka ce muku kada ku zaɓi Tinubu a matsayinsa na musulmi, a matsayinsa na ɗan APC. Ku duba cancantarsa, ku duba adalcinsa, ku duba ƙwarewarsa, idan ya kai ku zaɓe shi. Kuka ce mana a'a, ai ku malaman addinin ku sun fi mu hankali da tunani da tarbiyya da ilimi da sanin ya kamata. Amma a gefe guda suka yi amfani da ku, suke yin kashe mu raba da sauran al'ummai na kusa da su da iyalansu, su ma kamar yadda 'yan siyasa suke yi, suka zama rikakkun 'yan jari hujja waɗanda ake kashe ƙasa da su, ba su da kishi. Idan an ɗauko magana an ce su malaman addini kaza kaza, sai ku shigo da wani magana ku ce ai ana taɓa addini ne. Addini na Allah ne da manzon Allah, su ne waɗanda muke gani kawai. Idan mun duba bauta muna yi wa Allah ne kaɗai. Idan muka zo muka duba yadda za mu yi addini muna duba manzon Allah ne kaɗai. Amma wani jahili sai ya zo ce ma malami, malamin da zai fitsari yayi kashi yayi komai yayi duk abin da muke yi yana yi saboda kawai yayi karatu. Ai ba karatu ba ne aka ce kai amfani da shi. Me ka karanta kuma menene ka fahimta na gaskiya da amana a cikin ilimi? Shine abin da ake kira. Amma ku saboda dabbobi ne sai ku ce ana taɓa malaman addini. Annabawa ne su? An taɓa su? Wallahi tallahi wannan jahilcin dole a daina shi daga nan zuwa 2027. Babu wani malami da ya isa ya zo ya karawa kan mimbari mu bashi ya shirman da zai yi, wallahi ya tafi, al'ummar mu ta shiga bala'i, iyayen mu su shiga masifa. Wannan iskancin ya isa. Ku kuma sauran 'yan siyasa azzalumai da masu musu bauta suna ɗora hotunan suna musu jahilci, wallahi za mu ci uwar mutane ne yanzu kawai, saboda abin ya zama jahilci. Ni dole na kausasa harshe domin wannan shine usulubi na, har sai an samu zaman lafiya, an samu adalci, an samu duk abin da ake so, sai in dawo na zama cikin salama nake yin abuna da natsuwa da ilimi. Idan ba haka ba zan.